أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin namu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala kuma ya ba malam damar halartu. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma, Malam Mustapha.
To akramakallah, kasantuwar mun ɗanyi jinkiri kuma a zaman da ya gabata kuna mana karatu a cikin jerin ayoyin da Ibn Taymiyya ya kafa hujja da su wajen tabbatar da cewa kuskure ko sabo zai iya gangarowa daga manzon Allah, sai kuma ya zamanto ba mu kammala ba, lokaci ya yi halin shi. Bismillah kuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum. Taqabbal Allahu a'malakum. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya ƙara masu malam lafiya, ja kwanan su, ya warware mana dukkan matsaloli, ya muna garkuwa da garkuwarsa.
Sallallahu alaihi.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara, mafi yawan ayoyin da ya ambata mun yi magana a kai.
Sosai.
Ayoyin da suka rage za mu iya cewa bai wuce aya uku ba haka waɗanda za a iya kafa hujja da su cewa zunubi yana gangarowa daga uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Wanda mun faɗa ka'ida ta asali, zaman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ma'asumi wani abu ne da aya muhkama ta faɗa.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sosai.
Saboda haka a mahangar mu waɗannan ayoyin masu ishara da nuni da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi zunubi, matuƙar a gaba ko bayan su ba wani abu da yake bayyana nau'i ɗin me Allah yake nufi, akwai buƙatar mu yi tafsirin waɗannan ayoyin daidai da ayoyi muhkamai.
Ice. Sosai.
Amma in ya zama cewa la a gaban aya ɗin Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ya bayyana wannan, kaga zai bayyana a fili cewa saƙon da take ɗauke da shi. Muna kaddarawa ko da ba za a iya gano meye ma'anar wannan zunubin ba, akwai buƙatar a yi tafsirin shi daidai da aya muhkama cewa kada'an ma'anar zunubi a nan ba shine wai saɓan Allah ba.
Allah sosai.
Wannan kuma na yi ishara da nuni ba wai bahasi ne na tawili ko rashin yin tawili ba, la ƙa'ida shine wannan in za ka yi tafsirin ayar da take mutashabiha ce kamar da ita zuwa ga muhkama.
Muhkama sosai.
Daga cikin ayoyin da za a iya kafa hujja da su akan cewa zunubi yana gangaro ma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi shine afa Allahu anka lima adhinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama al-kadhibin.
Sallallahu alaihi wa alihi. Wa ta'lamu al-kazi.
Wanda muka kalli afa Allahu anka, musamman da ya zama harshen larabci yana da wasu baiwawaki da yake da su, wanda kuma zahirin al'amari yana daga cikin abin da ya sa, kamar yadda wasu malamai suke ishara, Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi ya saukar da alkur'ani da yare ɗin.
Sosai. Ƙur'ani da shi sosai.
Wanda za ka ga akwai wasu abubuwa da ya yi kamar ƙatalahullah misali. Wannan za ka ga wasu abubuwa ne da larabci yana da irinsu.
Sosai.
So wannan afallahu anka za mu iya cewa kamar addu'a ce ga mutum. Kamar yanzu kaga wani lokaci za a iya cewa qatalahullah, Allah ya kashe shi.
Sosai.
So afallahu anka kama yayi kama da wannan, kamar cewa addu'a ce, wani salo ne na magana a lugal larabci.
Sosai. Wannan kalma sosai. Ko kuma a ce shullat yadahu.
Yawwa, kaga a ce uwar shi ta rasa shi.
Akwai irin waɗannan kalmomi. Eh, na'am.
So zaka ga larabci duk yana da irin waɗannan abubuwa ɗin.
Sosan gaske.
Lima azinta lahum, me yasa ka yi musu izini? Kaga ayar tana ishara da cewa me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi ma wani ba'ali na munafukai izini da su zauna,
Kar su huta wajen yaƙi.
kada su fita gurin yaƙi.
Da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai yi musu izini ba, zai zama cewa masu gaskiya sun bayyana kuma maƙaryata sun bayyana.
Sun bai. Na'am.
Afa Allahu anka lima adhinta lahum. Me yasa kai musu izini? Hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu.
Laka alladhina sadaqu wa ta'lamu.
Wanda da ka so da ba ka yi musu izinin ba kuma sun cancanci ka ƙi musu izini ɗin, zai zama cewa waɗanda suka ba da gaskiya da maƙaryata sun bayyana.
Mhm. Mhm, mhm. Za su sosai.
Wato zai zama ƙaryarsu da munaficinsu ya bayyana.
Ya bayyana ƙarara. Mhm.
Wannan kaga wasu sai suka ɗauka cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan izinin da ka ba su na su zauna ba haka ya kamata ka yi ba.
Mhm.
Ya kamata kar ka ba su wannan izini ɗin saboda a gano munafuki da munafucin shi ya zama cewa ya bayyana a fili.
Mhm. Waɗanda su. Na'am.
Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma afuwan wannan aikin da kai.
Na'am.
Wannan kaga in ya zama cewa wannan ayar shine ma'anarta, kaga shine za a zo a fara bahasi akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi sabo amma Allah ya gafarta mishi.
Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Wanda Malam Mustapha, mu ba mu yarda cewa wannan ayar wai saƙon da take ɗauke da shi ba.
Na'am.
Ita wannan ayar tana ishara ya zuwa ga cewa da manzon Allah ya zaunar da su, da manzon Allah bai ba su damar zaunawa ba, da munafucinsu ya bayyana.
Mhm. Mhm. Sosai.
Amma ba tana so ta ce wai matakin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ɗauka ba daidai ba ne, kuskure ba ne.
Ni manza alaihi wa ba daidai ba ne. Na'am.
Bari mu buga misali.
Mhm.
In ka zo ka ɗauki Imam Ali alaihi salam,
Alaihi salam. Mhm.
ka ɗauki bayanin falalolin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi bayani akan Imam Ali alaihi salam, a bisa ɗabi'ar bayanin waɗannan falalolin zai janyo ma Imam Ali alaihi salam maƙiya.
Sallallahu alaihi. Mhm. Tabbas.
Wannan wani abu ne da babu shakka, babu kokwanto.
Wannan hankali ma yana sosai sosai.
Wannan badihi ne, kowa ya sani. Amma bayyana falalolin kuma fa, me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tare da ya sani zai haifar ma Imam Ali alaihi salam maƙiya ya faɗa?
Alaihi. Mhm.
Saboda maslahar addini tana cikin manzon Allah ya bayyana saboda ya nuna ma al'umma ina za ku karɓi addinin.
Sosan gaske.
An ya san zai haifar da maƙiya.
Amma dai maslahan addini ce take wajabta mai sosai.
Tana hukunta a yi haka.
Mhm.
So wannan ayar ta yi kama da wannan misalin. Sai wani kamar Allah ya ce mishi, manzon Allah da ka bayyana falalar alifa, wannan yana nuna za ka haifar ma da Ali alaihi salam maƙiya.
Mhm. Mhm.
Wannan kaga, amma kuma bayyana falalar addini tana maslahar addini na hukunta ya bayyana ko bai hukuntawa?
Tana hukuntawa.
Yana hukuntawa.
Mhm.
Matukar manzon Allah yana so wannan addini din ya wanzu kamar yadda ya zo da shi, yana da buƙatar ya bayyana.
Mhm. Na'am.
Shi kanshi Allah me yake so manzon Allah ya yi?
Mhm.
Ya bayyana wannan falalar.
Tabbas haka ne.
To wannan kadira in muka ɗauko ta, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa manzon Allah, ka sani da baka ba su damar su zauna ba fa, da munafucin su ya bayyana.
Na'am.
Amma Allah kana so a bar su su zauna? Kaɗan ka kalli ayoyin zaka ga la, Allah yana so a bar su su zauna saboda maslahar addini tana cikin a bar su su zauna, kar a tafi da su.
Mhm. Na'am.
Amma ya kai ko ka gano wannan shine mu kalli ayoyin Alkur'ani din.
Mhm. Jerin ayoyin da suke na'am.
Kaga tunda ai ba iya aya kaɗai, aya ɗaya ba ce, la mu kalli ayoyin mu tsaya mu yi tadabburi.
Sosai akwai wa. Mhm.
Me suke ce muna? Ayan nan da muka karanta tana so ta ce muna da manzon Allah bai bar waɗannan munafukan suka zauna ba, da munafucin su ya bayyana.
Da kuma sun sabbaba mushkila da yawa ma cikin.
To amma yanzu aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi na barin su su zauna munafucin su ya ki bayyana shine daidai ko kuma la ba shine daidai ba?
Mhm. Allahumma salli ala
Allah yana ce muna law kharaju fikum ma zadukum illa khabala wala awda'u khilalakum fitna wa fikum samma'una lahum wallahu alimun bizzalimin.
ma zadukum illa khabala. Mhm. Yabghunakum alfitnata wa fikum sama'una lahum. Mhm.
Allah yana cewa waɗannan da manzan Allah ya ce su zauna, da fa manzan Allah bai ce su zauna ba, an tafi da su, me za su yi?
Mhm, mhm. Na'am.
Za su kawo ma al'umman musulmi ruɗani da annamimanci da fitina da rabuwar kai.
Su haifar da matsaloli. Mhm, mhm.
Kuma a cikin waɗanda manzon Allah yake tafiya akwai masu raunin imanin da in waɗannan da aka zaunar aka tafi tare da su suka tada wannan fitina ɗin da ruɗanin, to za su yi tasiri su goyi bayansu.
Suka yi magana za su tasirantu sosan gaske.
Dan Allah dan annabi, lokacin da wannan ayar ta zo ta gaya mana wannan, dan Allah dan annabi, menene Allah yake so a yi?
Mhm.
Yana so ya ce manzon Allah da ya zaunar da su yayi kuskure? Lala, kawai kamar yanzu wani ya ce da manzon Allah bai faɗi falalar Imam Ali ba yanda ya yi bayanin ta, da Imam Ali bai samu makiya ba.
La. Sosai.
Amma yana nufin manzon Allah ya yi bayanin kuskure ne?
La.
Lala.
Waɗansu abubuwa ne kowane yana wurin shi sosan gaske.
Kowanne mai cin gashin kansu. Muna da abubuwa guda biyu ne, ko dai manzon Allah ya zaunar da waɗannan al'umman musulmi su yi tafiyar su ba tare da an kawo musu ruɗani da saɓani an haifar da fitina ba, ko kuma ya ƙi zaunar da su munafucin waɗannan ya bayyana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wannan kaga ɗayan biyu, tsakanin bayyanan munafucinsu da kuma menene al'umman musulmi su yi tafiyar su ba ruɗani ba saɓani, salon alim.
Mhm. Mhm. Na'am. Lafiya, lami lafiya sosai. Mhm.
Wanda maslaha me take hukuntawa?
Tana hukunta a ba su su zauna nan gidan sosan gaske.
A bar su nan gurin, saboda munafucin su dama wani abu ne da duk wanda ya kalli ayoyin alkur'anin ya san cewa kana ɗan tunani kaɗan za ka gano waɗannan da suka yi zaman su akwai alamar tambaya a kansu.
Sosan gaske. Tunda sun zo sun kawo waɗansu uzurra ne wanda duk wanda yake tare da su ya san cewa wannan uzur sosai, sosan gaske.
Ƙarina ta biyu ma za mu karanta aya alkur'ani. Ƙarina ta biyu. Saboda haka wannan yana nuna cewa hikima da maslahar addini na hukunta waɗannan munafukan su yi zaman su. Wannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da labari, law kharaju fikum, da an tafi da su me za su haifar?
Tabbas haka ne. Ma zadukum illa khabala.
Ruɗani da fitina da samar da rarraba a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Mhm.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ayoyin ƙarin ƙarina mai nuna cewa lalle ba sabo ake nufin manzon Allah yi ba, yana cewa walau aradul khuruja la'addu lahu addatan walakin kariha Allahu inbi'athahum wa qila uqudu ma'al qa'idin.
La'addu lahu uddatan fasabbatahum qila qu'udu ma'al qa'idin.
Shi kanshi Allah yana so su tafi, la baya so,
Baya so. Shi yasa bai ma bari suka shirya tafiyan ba sosai.
bai bari suka motsa ba. Allah yake cewa law aradul khuruja, da sun so su fita, da gaske suna so su fita, da sun yi mafita shiri, amma sun ƙi shiri.
Mhm. Sosai sun shirya. Mm.
Wannan alama ce mai nuna menene dama munafucin su a bayyane ke.
Saboda haka suka yi ta kai komo har sai da aka shirya tahiya, ba su shirya komai ba.
Walakin kariha Allahu in bi'athahum. Shi kan kai kanka Allah kana so su motsa su tashi, yace lala ba na so su tafi.
La.
Shi yasa muka ce musu ku zauna tare da masu zaunawa.
Mm. Mm.
Wai sai aka zo aka ce wai kuma manzon Allah da ya ba da damar su zauna wai yayi saban Allah.
Allah.
Malakum kaifa tahkumun. Shi kanshi Allah baya so su tafi.
Na'am. Wato akar makala mushkilan da yake faruwa, za ku ga mafi yawancin masu fassara irin wannan ayoyi suna kallon aya ɗaya ne su fassara ta, sai su ɗauki natija kuma da ita wannan ayan da suka fassara.
Wallahi Malam Mustapha, suna so kawai su ce manzon Allah yayi laifi ne.
Na'am.
Wa illa Malam Mustapha, nan gaba muna da rai da lafiya za mu yi ishara. Zuwa suke suka ce hanyar da shi Umar ya bi shaidan baya binta.
Tofa.
Wasu suka ce ma Umar ya daddakan ba shaidan baki.
Eh, sai da ya haɗa mai majina da jini.
Kaga wannan tambaya, wannan saban da manzon Allah yake ɗayan biyu ne. Ko dai manzon Allah da gangan yake yi ba hannun shaidan a ciki, ko kuma da hannun shaidan.
Ko kuma shaiɗan yake.
Me yasa shi Umar in ya bi hanya shaidan baya bi?
Amma kuma shi shaiɗan yake lizumtar manzo Allah.
Manzon Allah. Me yasa shi ya iya dakan shaidan amma manzon Allah bai da ƙarfin da zai iya dakan shi? A can wani guri suka zo suka ce ma inna ta tambaye shi ya ce ai shaidan ne, yana da shaidan amma ya musuluntar da shaidan na ɗin nashi. Sai ka rasa gano wannan abubuwan ya suke da su.
Mm. Ba ka ga ba in ka
Bayan da za a yi a ce Allahumma illa sai za su ce ba hannun shaidan da gangan yake sabon Allah shi.
Mhm.
Wannan kaga musibar ta fi zama musiba fa.
Mhm.
Wallahi ta fi musiba.
Wani abu ne da hankali salimi. Wannan yasa Ibn Hajar al-Asqalani da ya zo akan wannan hadisin yake cewa wallahi dole mu ce isma a manzan Allah fa wajiba ce fa.
Saboda wallahi zai haifar da rudani da yawa.
Wannan yana nuna in muka ce ba wajibi ba ne manzan Allah ya zama ma'asumi, muna nuna Umar ya fi manzan Allah fa, saboda shi dan baya bin hanyar da ya bi. Manzan Allah fa
Tare da shi yake.
Ya ce saboda haka dole mu ce manzan Allah, isma din manzan Allah wajiba ce, ta Umar menene? Mumkina ce. Wa illa wallahi wannan yana nuna mun sauke karaman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
So Malam Mustapha, wannan tsakanin baka guda biyu wanda alhaqu wal insafu, wallahi ban ce jahilai ba, malaman su wallahi da gangan suke, Malam Mustapha, da gangan ne kawai suna so su ce manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi ya saba.
Haka ne. Mhm, mhm. Mhm.
Malam Mustapha, wannan ayar zai zama cewa ba wani abu a cikin ta da yake bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi sabo.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Allah yana ba da labari cewa akwai abubuwa guda biyu ne.
Na'am.
Na farko, manzon Allah in ya zaunar da su ga maslahar da addini zai samu.
Zai samu.
Allah me kake so? Na fi son su zauna. Amma da bai zaunar da su ba fa, da munafuncin su zai bayyana, amma kuma za su kawo ma al'umman manzon Allah rudani da saɓani a wannan tafiyar.
To da kuma ga ruɗanin da za su haifar da.
Kuma akwai mutane a cikin wannan tawagar manzon Allah da suna da rauni, lokacin da waɗannan suka tada wannan rudanin da sabanin za su goya musu menene?
Mhm, mhm.
Baya.
Baya sosai. Kuma bisa la'akari filin yaƙi ne, idan ya kasance rundunar mayaƙa ta samu rabuwar kai, to zai yi wuya su yi nasara.
Wannan To kaga. So wannan kaga wannan wani abu ne bayyane nesa ko a kusa.
Na'am. Mhm, mhm.
Me ya rage? Wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat.
Na'am.
Fasbir inna wa'dallahi haqqun wastaghfir li dhanbika wasabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar.
Wal zambika wal ishraq. Na'am.
Wannan kaga waɗannan ayoyin ne suka rage cewa mun iya kallon a gaba da bayan su muka gano nau'in bayanin da suke ciki, nurun ala nurun.
Mhm, mhm. Sosai.
In kuma ya zama cewa la ba mu iya ganowa ba, ƙa'ida tana hukunta cewa mu mai da waɗannan ayoyin zuwa ga ayoyi muhkamai.
Na'am.
Mun iya yin tafsirin su nurun ala nur. Ba mu iya ba mu ce Allahu a'lamu bi muradi, amma kada'an ba sabon Allah yake nufi ba.
Na'am. Bi muradi.
Saboda menene? Ayoyi ne muta shafi.
Shafi.
Muka zo muka kalli zantukan malamai, za mu ga cewa malaman nan a gurin bayanin wannan ayoyin a bisa asasin mai da su zuwa ga muhkamai,
Mhm. Na'am. Sosai.
cewa kada'an tabbas babu shakka bayan da za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi zunubi.
Mhm.
Wannan daidai da abin da aya muhkama take hukuntawa.
Na'am.
Amma me ma'anar wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat?
Na'am.
Wastaghfir li dhanbika wasabbih bihamdi rabbika. Suka ce dama me yasa ake samun aya mutashabiha?
Mhm.
In muka tafi masu cewa tashabuhi mafhumi ne, wannan yana nuna mafhumin zambu shine yake da rudarwa da rikitarwa.
Mhm. Sosai.
In muka tafi akan cewa la tashabuh misdaqi ne, kamar yadda sa Allama Tabatabai suka tafi, wanda kuma alhaqu wal insafu ya fi zama daidai, cewa la zambu a lugar larabci a bayyane yake, kowa ya san ma'anar shi.
Yi suka tafi sosai. Mhm. Mhm.
Amma misdaƙin zamba a gurin manzon Allah ne ya bambanta da zamba a gurin sauran muminai.
Sauran mutane sosai.
Kamar yanzu Allah yana wa manzon Allah salati, mala'iku suna wa manzon Allah salati, kowannen su yana salati, amma salatin Allah ba irin salatin mala'iku ba ne,
Mhm. Mhm. Manzo sosan gaske.
ba irin salatin mala'iku ba ne.
Ba guda ba ne.
Saboda shi Allah bai da buƙatar ya nemi wani yayi.
Sosai.
Su kuma mala'iku suna yi nema Allah ka yi ma manzon Allah. Shi kuma Allah zai ce Allah ina neman ka yi ma manzon Allah, lala.
Sosai. La.
So saboda haka zambu na wastaghfir li dhanbika, ma'anar zambu a gurin manzon Allah ba fa shine ma'anar zambu a gurin mu'mini na ba fa.
Mhm, mhm. Ya sha bamban.
Ya sha bamban.
Mhm.
Misdaƙin zambu a gurin manzon Allah, zambu a gurin mu'mine su ne sabon Allah.
Mhm.
Amma a gurin manzon Allah fa la la la, ba shi ba ne.
Na'am, ba shi ba ne.
To me ma'anar zambu a gurin shi?
Mhm.
Suka ce zambu a gurin shi ko dai da ma'anar Ba zai iya gode ma falalolin Allah subhanahu wa ta'ala ba duk yanda ya takaita.
Wa ta'ala. Mhm.
Saboda haka yana da buƙatar istighfari ko kuma da ma'anan menene?
Sosai.
Tarkul aula.
Na'am.
Me tarkul aula ɗin nan? Abinda ya fi kyautuwa da dacewa ya bar shi.
Mhm.
Misali, in ka zo makarantar mu, malamai suna cewa ka raba sallah shine abin da ya fi.
Na'am.
To sai aka daban, kai la'asar daban,
Ka yi misali kai a zuhur daban, la'asar daban, kai isha'i daban, kai magariba daban.
kai magariba daban.
Sosai.
Wannan shine abin da ya fi.
Mhm.
So amma kuma manzan Allah ya haɗe ko bai haɗe ba?
Ya haɗa su.
Ya haɗa. Saboda haka, amma me yasa manzan Allah ya haɗa? Saboda ya gaya ma al'umma shi cewa ga wani hukuncin addini za ku iya yi, in kuna so ku yi to ga yadda za ku yi. Waɗanda suka yarda manzan Allah yana barin aula, to da irin wannan ma'ana suke magana. Za su ce to yanzu wannan haɗa sallar da ya yi, tunda shi a muƙamin shi bai kamata ya yi abin da ba shi ya fi ba, yana da buƙatar ya istighfari.
Mhm. Sosai.
Wannan ina magana waɗanda suka yarda manzan Allah yana barin aula.
Da akwai tarkul aula. Mhm, mhm.
Wannan akwai mahanga guda biyu ne. Wasu suka ce la wallahi manzan Allah har aula baya bari ba.
Na'am.
Ba wani magana manzan Allah ya bar aula.
Hatta mustahabi zai zo da shi.
La la la, ba wani magana sunan shi aula, manzan Allah baya makaruhi, baya barin mustahabbi.
Sosai. Sosai.
Idan mutum yana da mahangar manzan Allah baya barin aula, istighfari a nan da ma'anar barin aula ne? La la la.
La.
Da ma'anar godiyar ba zai iya godiya ba ne.
Yadda ma'anan cewa ba ya iya zo ma godiyar Allah 100%.
Saboda haka me yasa? Saboda duk lokacin da ya ce alhamdulillah, wannan alhamdu ɗin da ya faɗa wa ya ba shi dama da iko ya faɗa?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah yana da buƙatar ya sake yi mishi. So zai zama zai yi tayi ne ba ran da zai ƙare.
Mhm, mhm.
Ina ne zai kai ƙarshe? Ya ce astaghfirullah.
Mm.
Waɗanda suka ce la zai iya yiwuwa manzon Allah ya bar aula, suka ce irin waɗannan abubuwan, irin waɗannan barin aula ne.
Mhm.
Kila akwai ayyuka guda biyu, ga wanda ya fi dacewa da sha'anin manzon Allah, amma dole menene ya yi.
Sosai.
Suka ce yanzu misali in muka zo muka yi la'akari da akwai rayuwa ta yau da kullum, abubuwan da suke shakhsiya ne na mutum, yana da buƙatar ya yi a muƙamin da uban tafiya yake a kai, irin waɗannan abubuwan don barin aula ne a gurin shi.
Mhm. Sosai.
Yanzu misali kaga kila za a zo a ce akwai zikiri da kuma mutum ya yi hira da iyalin shi.
Mhm. Sosai.
Kaga mu awamun nas, Allah subhanahu wa ta'ala zai ce a ji zikirin nan, je ka yi hira da iyalinka, abin da nake nema.
Je ka yi hira da iyalinka. Sosai.
Manzon Allah shi ma yana da buƙatar ya yi haka.
Mhm.
Malaman nan suka ce amma fa tare da haka in ya gama fa yana da buƙatar ya istighfari fa.
Na'am, saboda ya bar aula sosai.
Saboda ya bar aula.
Zikirin shine aula.
Shi ne aula. Amma kuma an fi so yanzu ya ba iyalin shi hakkin shi, sai ya bar aula sai ya je ya ba iyalin shi hakki, akwai buƙatar istighfari.
Na'am. Sosai. Mhm.
Wannan ina maganar waɗanda suka yarda manzon Allah zai iya barin aula.
Zai iya barin aula.
Waɗanda ba su yarda ba suka ce la wala ba wani magana aula.
Mhm, mhm.
Me yasa aka ce mai li zambika? Irin wannan ne na ba zai iya gode ma ni'imomin Allah ba.
Mhm, mhm.
Amma wannan hirar da yake da iyalin shi ita ce aula, ba wannan zikirin ba. Saboda haka ku kuka zo kuka yi mana kiyasi kuka ce zikiri da hira zikiri ne aula. A ina kuka gano zikiri ne aula? Wannan hirar da yake yi ita ce aula.
Sosai. Tunda su ma wani haƙƙi ne a kan shi.
Wani haƙƙi ne, shi ma ibada ce.
Sosai. Ibada ce, na'am.
Saboda haka mu ba mu yarda yana barin aula ba.
Mhm, mhm, mhm.
Amma mun yarda ba zai iya ba gode ma Allah ba. Me yasa?
Na'am.
Saboda duk godiyar da zai yana da buƙatar ya yi wata godiya.
Sosan gaske.
Idan wannan ya warware matsala, nurun ala nurun. In ba ku yarda mu ce la mushkila, Allahu a'lamu bi muradihi.
Fabihi intaha.
Kenan waye ce dole sai mun yi tafsirin ta?
Mhm.
Ba mu gane me yake nufi ba. Allahu a'lamu bi muradi. Wa salamu alaikum.
Mhm.
So wannan abin da yake da alaka da waɗannan ayoyi din, wannan yasa kaga suna da ka'ida, suna cewa hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabin.
Na'am. Sayyi'atul muqarrabin. Mhm, mhm.
Kyawawan aikin abrar, kaga irin kamar misalin da na buga, in mutum ya je hira da iyalin shi, kaga mu hasanat ne a gurin mu.
Sosai.
Amma a gurin manzon Allah suka ce lala wala sayyi'atul muqarrabin ne ba na Mustafa.
Saboda shi matsayin shi da gare shi wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Saboda matsayin shi ya wuce wannan gurin, bai kamata ko da lahaza ɗaya ba ya zama yana wani sha'ani da ba ambatan Allah subhanahu wa ta'ala.
Da ba zikirin Allah sosan gaske.
Wannan na faɗa ne ma ya danganta da mahangar da mutum ya yi imani da ita, cewa ya yarda manzon Allah zai iya barin aula ko bai yarda ba.
Mhm.
Wannan akwai bahasi tsakanin malamai.
Na'am.
Wasu malaman sun ce wallahi ba zai taɓa yiwuwa manzon Allah ya bar aula ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba.
So duk waɗannan abubuwan da ake cewa aula, kiyasin malamai ne da muna da buƙatar su ba mu dalili.
Su dalili a kai. Afwan, da yake suna ce mana kamar minti 1 hakan ga mana saura.
To ba matsala. Wannan kaga shikenan, in mun ɗauki wastaghfir li dhanbika da ma'anar godiya, cewa ƙarshen godiya da zai ce astaghfirullah, wannan kaga qadiya ta warware.
Na'am. Astaghfirullah.
In wani ya ce lala, mu ce bahasi ne na aula, amma wannan ya sani ga wanda ya yarda manzon Allah yana barin aula.
Na'am.
Wannan shi ma yana da buƙatar dalili da hujja.
Sosai.
So ba mu gano ba, aya muhkama tana ce mana qat'an baya sabon Allah. Me ma'anar wannan? Allahu a'lamu bi muradi.
Na'am.
So wannan a dunkule abubuwan da za mu iya faɗa a wannan ɗin. Wannan in muka kaddara cewa gaban ayoyin ko bayan su ba wata karina da take ba mu damar bayyana menene ma'anar wastaghfir li dhanbika.
Ba wani abu da yake taimaka sosai.
Wannan akwai buƙatar a duba ayoyin gaba da bayan su a gani akwai ko babu.
Na'am.
In akwai, nurun ala nurun, babu, aya muhkama tana cewa qat'an ma'asumi ne.
Na'am. Sosai.
Me ma'anar li dhanbika?
Sosai.
Wannan ma'anar godiya ce, ƙarshen godiyar da zai ce astaghfirullah.
Ko kuma tarkul aula.
Ko kuma menene tarkul aula ga wanda ya yarda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi zai iya barin aula.
Na akwai. Na'am.
Sauran bayanan yan uwa za su iya koma ma tafsiran malamai su ga dalilan da suka kawo a irin waɗannan guraren. Abin da ya sa a iya misalsalan da muka buga, ba na tsammanin akwai wani mu'mini da ya san kima manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da zai ce wai zambu da ma'anar wai sabon Allah ne.
Sosai. Allahu alaihi wa alihi wasallam. Zunubi, na'am.
Wannan kawai saboda warware iskaliya, so za mu yatu da wannan insha Allah.
To insha Allah malam, da yake suna nuna mana za mu je hutu.
Insha Allah.
Insha Allah masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya haka ayatar kuma ya amfanar insha Allah. Kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai dora bahasin daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allah masu kallon mu, barkan mu da dawowa. Akar makalla, da yake kuna cikin bayani sai lokacin hutu yayi muka je hutu. Bismillah ku.
Wato Malam Mustapha, waɗannan ayoyin, amma akwai buƙatar wani ƙarin bayani, mutum zai iya bincikawa ya gani.
Akar makalla. Sosan gaske.
Akwai buƙatar ya zama cewa mun ci gaba da kawo mukaman, wanda kuma ina so in Allah ya taimake mu ya zama daga wannan zaman na gama maganin mukamai, kawai sai ya zama mun shiga sira ɗin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan saboda ya zama cewa wasu abubuwan dama na faɗa, ba komai da komai zan faɗa ba.
Na'am.
So daga cikin mukaman da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi yake da su, akwai cewa Allah subhanahu wa ta'ala da halittun sama, Allah da cikar mala'ikunsa gabaki ɗaya suna yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi salati.
Sallallahu alaihi wa alihi. Allah salati.
Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Taslim.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Salam. Faraju.
Wannan wani mukami ne da alhaq wal insaf Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya bayyana mana girma na alƙadari mai girma na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi.
Me Allah yake ce mana? Ku sani khaliqul alam, khaliqu alamil wujudi, mahalicin samuwa gabaki ɗaya da dukan mala'ikun shi suna yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati.
Na'am. Sosai.
Saboda haka kuma muminai ku shigo sahun masu yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati.
Salam.
Ba wani abu ba ne da ku za ku yi fara ba. La, ku sani mahalicin halitta ga baki ɗaya yana mishi.
Sosai.
Mala'ikun shi kacokar ɗinsu suna yi mishi.
Na'am.
Yanzu ku me ake so? Ku shigo sahun ɗaukaka sautin ku ya haɗu da wannan sautin na Allah subhanahu wa ta'ala. Me yasa? Saboda ku ku samu baiwa da matsayi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Sosai. Subhanahu. Bai wanda ɗan adam zai samu ma tana da alaƙan da salatin da zai yi ma manzon Allah sosai.
Mu ce mu Allah yana so ya ce mana ku sani wannan halittar tawa fa ba fa mutum ne irin ku ba fa.
Na'am.
Baiwa na yi muku na kawo shi.
Na'am.
Me ya daga cikin abin da yake nuna muku ba fa irin ku ba ne fa, shine ni da duk cikar mala'ikuna muna yi mishi salati, kuma salati wanda yake baya yankewa.
Sosai.
Saboda haka kuma ku shigo sahun masu yi mishi salati.
Amma me ma'anar salati? Salati a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ya bambanta da salati a gurin mala'iku qat'an.
Mala'iku sosai tabbas.
Muka ce salati da ma'anar rahama, wannan yana nuna Allah subhanahu irsalin rahama yake, aiko da rahama yake zuwa ga manzon Allah. Kai tsaye yana cewa rahama ta tafi zuwa ga manzon Allah, kuma wannan rahamar ta Allah ko da yaushe dawwamamma ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu sallallahu alaihi.
Mala'iku fa suna neman cewa Allah, wannan rahamar da kake ta aika min manzon Allah, ka ci gaba da aikawa.
Na'am, sosai.
In muka yi la'akari da fi'ili mudari'i ne, yusalluna, kaga yana ishara ga menene?
Na istimrari ne, zai ci gaba da.
Istimrar. Wani abu ne da zai ci gaba da yi, ba wani abu ba ne. Wato Allah da mala'ikun shi da'iman suna wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan salati.
Mhm. Mhm.
Sallu, aka ce muminai su ma su shigo sahun waɗanda za su yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam salati.
Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wasallimu tasliman, nan ne suka zo suka fara yi mana bahasi cewa wai me ma'anar wasallimu?
Na'am.
Wasallimu yana nufin mu yi mishi sallama. Wannan yasa zaka ga wasu daga cikin yan uwanmu Ahlus sunna suke cewa sallallahu alaihi wasallam, kaga zai zama da sallama.
Mhm.
Wanda zaka ga mu sai dai mutum ya aro daga sunna ya ce wasallam, amma kaga mu ai ba mu da wasallam, malamin safa sallallahu alaihi wa alihi muke da shi.
Na'am. Gaskiya. Sosai.
Amma ba mu da ba wannan wasallam din. Ba na cewa wai ba daidai ba ne, lala.
Na'am. Amma dai wani abu ne da shigowa ya yi.
Wani abu ne daban shigowa yayi, ko da kuma mun kaddara akwai shi a cikin makarantar, amma ba dai da wannan ma'anar da su suke bayarwa ba, saboda ma'anar wasallimu taslima ba da ma'anar a yi mishi sallama ba ne, da ma'anar a miƙa mishi wuya ne.
Mhm. Na'am. Na'am. Miƙa mishi wuya ne sosai.
Wannan kaga thumma la yajidu fi anfusihim
Kharajan mimma qadaita wa yusallimu taslima.
wa yusallimu tasliman.
Mm.
Kusan girman alƙadarin manzon Allah ga muƙamin da yake da shi a gurin Allah, kuma ku shigo sahun masu girmama shi.
Mhm, mhm. Mhm.
Bayan wannan me muke nema a gurin ku? Ku sallama mishi sallamawa. In ya ce ga yanda za a yi, kar ku yi mishi gyara.
Mhm, mhm.
Muna da buƙatar ku sallama mishi sallamawa.
Sosai.
Wannan kuma kaga ayoyin Alkur'ani suna nuna cewa sallimu tasliman din yana nuna menene? A miƙa mu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wuya.
Miƙa wuya ne sosai. Sosai.
Wannan wani muƙami ne da ba wani musulmi da yake inkarin shi ko yake shakkan shi, sai dai kawai maganar faɗaɗawa cewa me yasa to zai zama Allah yana yi mishi salati.
Mhm. Sosai. Sosai.
Wannan babu shakka qadarul mutayaqqan zaka ce qada'an muƙami ne mai girman gaske, wanda ga wani bawa a cikin bayan Allah, Allah yana da buƙatar ko da yaushe yana yi mishi salati.
Sosan gaske. Mhm, mhm.
Sannan halittun Allah gabaki ɗaya masu bin umarnin Allah suna da buƙatar su ci gaba da yi mishi.
Ɗaya salat sosai.
Wannan yasa aka zo aka fara bahasi, salati ga manzon Allah wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Idan wajibi ne, iya zuwa ina ne in baka yi salati ba zai zama ka yi sabon Allah?
Sosai.
Wannan zaka ga bahasoshi ne da malamai masu zaman kansu suna da su, wanda ya wadatar da mu cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana yi ma manzon Allah salati, kuma salati dawwamamme.
Masu zaman kansu kuma sosai. Subhanahu wa ta'ala. Mhm. Sosai.
Wannan wani baiwa, wannan wani muƙami ne, girman alƙadari ne.
Sosai.
Muƙami na gaba, wa innaka la'ala khuluqin azim.
Na'am.
Haƙiƙa lalle kai kana birbishin kyawawan ɗabi'u.
Na'am.
Ba wata ɗabi'a mai kyau wacce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai mallake ta ba, kuma mallaka da sura mafi kammala.
Na'am. Cika sosai.
Wa innaka la'ala khuluqin azim.
Mhm.
Manzon Allah lalle kai kana birbishin ɗabi'u masu girma, wato duk wata ɗabi'a mai kyau to in aka zo gurinka to za a tarar da kai ne ka kai 10 a kanta.
Kyakkyawa. Mhm. Mhm. Sosai.
Saura wani zai zama 9 ne, wani 7 ne, wani 8 ne, wani 2 ne. Wannan kowace irin ɗabi'a ce in aka ɗora hannu a kai, to manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shine makura akan wannan.
To manzo Allah shine maƙura. Alaihi wa alihi wasallam. Mhm, mhm.
Wannan shi ma kaga muƙami ne alhaƙu Wal insafu mai girman gaske.
Sosai. Mhm, mhm.
Amma masu kiwa khuluqun, wasu sun ce yana nufin addini, wasu sun ce yana nufin musulmi, wa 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 ila akhiril qa'ima, wanda alhaqu wal insafu dalilai suna tabbatar da cewa la khuluqin azim yana nufin kyawawan ɗabi'u.
Mhm.
Ba wata ɗabi'a mai kyau wace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba shine yake da kammalallarta ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Wannan yasa Allah ya ta kawo ƙa'idoji na larabci na akkadawa. Kaga wa innaka la'ala khuluqin azim.
Azim.
Wannan kaga akwai ƙarfafawa ce bayan ƙarfafawa.
Sosai.
Amma Allah yana so ya ce nesa ko a kusa kar ku yi kokonto ko shirka cewa shi yana birbishin kowace kyakkyawar ɗabi'a.
Mhm. Irin kyakkyawan ɗabi'a sosai.
Wannan zan wadatu da su, sun ishe ni ya zuwa yanzu gurin mun shiga bahasinmu wasu abubuwan mu ɗaura su a Alƙur'ani mu yi wurgi da su.
Na'am. Sosan gaske.
Abubuwan da ban faɗa ba a lokacin da muka zo kan ƙadiyya ɗin, so daidai da wannan lokaci ɗin na bijiro da su.
Mhm. Zai zamanto kun bijiro da ita sosai. Na'am.
La kawai wannan yana so in zama mai in yi ishara a dunkule ya Alƙur'ani ya yi ta'amuli da gogayya da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Mhm. Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi.
Ishkalat ɗin da za a kawo wa na rashin tabbatar mukaman daidai gwargwado na kawo.
Mhm.
So in akwai wani abu da ban faɗa ba, masu kallo a hannunsu yake, za su iya kawo ishkalin su ce akwai ishkali kaza akan abu kaza da ka faɗa baka warware ba.
Sosai. Na'am.
Insha Allah subhanahu wa ta'ala zan zo in warware wannan ishkali ya.
Na'am. Mata. Na'am.
Malam Mustapha, me yasa muke so mu yi darasi? Me yasa ake darasi akan sira din manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam?
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan tambaya ce da akwai buƙatar ta.
Mhm.
Me yasa ake darasi akan sira din manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam?
Sallallahu alaihi wa alihi.
Kuna yi ne kawai saboda ku samu wani ilimi na tarihi kamar yadda sauran abubuwan da suka auku a tarihi, mutum ya san wani abu ya auku lokaci kaza, lokaci kaza.
Mhm.
Wanda kada an ka tambayi al'ummar musulmi duk cikarsu za su ce mala mu ba kawai wani bahasi na janibi na tarihi ba ne kawai muke karantawa ba.
Na tarihi mu sosai. Na'am.
Na biyu, kuna so ya zama cewa kun samu ta'alluki da soyayya da irin burgewar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake da ita.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan koda wani zai ce ma eh ina son wannan, amma zai ce ma kuma hadafi na ba iya nan nake so in tsaya ba.
Na'am.
Ina so in wuce marhala ɗin manzon Allah yana burge ni zuwa ta marhala menene ta gaba.
Mhm. Sosai.
Wanda babu shakka wannan yasa zaka ga har da waɗanda ba su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi din ba suna bahasi akan sira ɗin shi, kuma suna faɗar cewa yana daga shine na farko.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Akwai malaman da sun faɗi haka, shine na farko wanda ya taka rawa gurin canza fuskan menene tarihin ɗan adam.
Mhm. Na'am. Tarihin Adam sosai.
So wannan zaka ga wani abu ne da kowa ana faɗa. In ya zama musulmi shi ma da wannan mahangar, wanda kaga wanda ya faɗa haka ga da manzon Allah ya burge shi.
Na'am. Sosai.
Wannan yasa ya ga akwai buƙatar ya tsaya ya rubutu a kan shi. In ya zama al'ummar musulmi su ma haka, kaga zai zama cewa ba wani abu ne muhtas ga al'ummar musulmi ba.
Mhm. Mhm. Sosai.
Wanda babu shakka zaka ga al'ummar musulmi in ka tambaye su za su ce ma la, mu dalilanmu na ƙari akan bahasi akan siran manzon Allah, na farko muna so mu bi shi ne.
Mhm. Na'am.
Muna so mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Muna so mu hurce marhala ɗin a burgewa da soyayya da ƙauna zuwa marhala ɗin menene?
Na'am. Na'am. Biyayya.
Biyayya. Dalili na biyu, ba kawai mu yi biyayya gare shi ba, muna so ya zama shine gwaninmu, abin koyinmu.
Mhm. Sosai.
Wannan kuma wasu abubuwa ne da ayoyin Alkur'ani suna tabbatarwa.
Sosan gaske.
Malam Mustapha,
Akramakallah.
daga nan zai zo cewa duk yadda ka sawwara manzon Allah ɗinka da yadda ka kalli sira ɗin shi, zai zama abubuwan da za ka yi koya da shi suna da alaƙa da yadda ka tabbatar da manzon Allahnka.
Mhm. Mhm. Yanda ka sosan gaske.
Wannan yasa wasu abubuwa in an faɗa nake cewa manzon Allahnsu,
Na'am, saboda su yadda suka fahimci nasu sosan gaske.
saboda haka suka fahimce shi. Wannan yasa za ka ga suna ta tura ashariyarsu, malamai ne suna ta ashariyarsu, in suka takaita za su ce ma menene manzon Allah ma yana yi.
Kuma su ce wai manzo. Mhm, mhm.
Amma fa mun ka zo gurin mu za mu ce la, mu wala manzon Allah mu baya ashariya. Daga cikin abin da za mu koya a gurin manzon Allah akwai zagi?
Sosai.
La la, babu zagi, saboda mu na mu baya zagi.
Kalla. Kalla.
Wa innaka la ala khuluqin azim ne, zagi kuma baya daga cikin khuluqin, baya daga cikin kyakkyawar ɗabi'a, balantana ya zama menene?
So azim. Azim. Na'am, a koya.
Saboda haka kana da buƙatar ka san manzan Allah sani. Idan ka san manzan Allah na haƙiƙa ne, wannan zai zama cewa za ka koyi kyawawan ɗabi'u.
Mhm. Na'am.
Amma in ka cakuɗa manzan Allah na gaske da na ƙarya, wannan yana nuna cewa mutum zai cakuɗa menene?
Na'am.
Ko aikin shi da rayuwar shi da koyin shi cakuɗaɗɗen koyi.
Sosai. Mhm. Sosai.
Wannan wani abu ne da bai buƙatar misali, kawai kalli waƙi'u ka gani.
Sosan gaske.
Kalli waƙi'u.
Mhm.
So kaga akwai buƙatar kenan mu mu bayyana namu manzan Allah.
Na'am.
Malam Mustapha, akwai hanyoyin da ake bi gurin bahasi asira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda zaka ga malamai suna bin su.
Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Da bisa ɗabi'a tambayar da za ta zo, ku wanne kuke so ku bi?
Na'am.
Akwai bahasi siran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sardin tarihi, abin da malaman tarihi suka faɗa.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
An haife shi lokaci kaza, kafin a samu wacce za ta rene shi, Suwaiba ta rene shi.
Mhm. Na'am. Sosai.
Sannan Halimatu Sadiya ta zo.
Sa'adiyya ta zo ta ɗauki.
Halimatu Sadiya da ta zo, an ce maraya ne, wa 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 ila akhirin qa'ima.
Talaka ne an rasa.
Wannan kaga wannan sardi kawai rubuta abubuwan da bayyana abubuwan da suka zo.
Mhm.
Wannan hanya ta farko wanda kada mu ba mu yarda mu yi irin wannan hanyar ba ta sardi kawai ya zo a littafi kaza, la la la.
Mhm, mhm. Na'am.
Hanya ta biyu shine la ta hanyar bin diddigin al'amura da tankaɗe da rairayi.
Sosai.
Da gaske ne Suwaiba ta shayar da shi ko ba ta shayar da shi ba?
A tabbatar. Mhm.
Ba wai malamai ba su faɗa ba, sun faɗa, amma da gaske ne ya auku?
Sosai.
Halimatu Sa'adiya ta shayar da shi, da gaske ne da ta zo gurin shayar da shi an gaya mata wannan baya da uba, fakiri ne, sai da ta yawo ta ƙara yawon ta ba ta samu ba, sannan ta zo ta karɓa.
Ba ta samo wani ba sannan ta zo.
Malamai sun rubuta, amma da gaske ya auku ko akwai iskali a kai?
Sosai.
Da ta ɗauke shi, me yasa ta dawo da shi?
Mhm.
Saboda hankali ya tashi, mala'iku sun zo sun wanke mai zuciyar shi, sun cire mai rabon shaiɗan, ko kuma la akwai wani abu da ya auku?
Mhm, mhm. Sosan gaske.
Wannan muna da buƙatar mu zo mu yi bididdigi. Ba wai malamai ba su rubuta ba, kada muna fara bahasi wani ya ce ai an rubuta, Allah sun ma za an rubuta, mun san an rubuta, amma mu muna so mu gano wannan abin da aka rubuta aka koya mana tun muna 'yan ƙananan yare, da gaske ne ko akwai lauje a cikin nan?
Na'am. Tashin ya faru. Wallahi malam. Mhm. Mhm, mhm.
Kaga duk ƙadiyoyin muna da buƙatar mu zo mu yi ta halilin shi.
A yi musu bincike irin na abun nan na.
Hanyar da muke so mu bi, Malam Mustapha, daga ciki akwai wannan hanya ta biyu.
Na'am.
Muna so mu yi tankaɗe da rayaya ne. Saboda haka wani ya ce an rubuta, an rubuta a littafin Shi'a ma ya zo, eh ya zo, amma gaskiya ne ya auku ko bai auku ba?
Mhm. Na'am, shine mas'alan.
Saboda haka mu ba sardi za mu yi ba, ta halili muke so mu yi.
Na'am.
In akwai ishkalat sai mu bijiro.
Na'am.
Saboda haka yanzu mu ba mu da wani abu ka zo ka ce muna an rubuta haka ne, la la, an rubuta, amma da gaske haka ne?
Na'am. Mhm.
Wannan kaga ƙa'ida tana nuna cewa ko menene muna da buƙatar mu ɗora shi a teburin bahasi.
Bahasi sosai.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya auri Nana Aisha.
Sosai.
A shekara nawa ya aure ta?
Na'am.
Da gaske budurwa ya aure ta ko bazawara ya aure ta?
Na'am.
Wannan kaga duk muna da buƙatar menene mu bijiro da su.
Yana Makka ne ko a Madina ne? Sosai.
Shekarar ta nawa? 9 ne yanda suka faɗa, ko kuma la wallahi ba shekara 9 take da shi ba.
Na'am. Mm.
Budurwa ya aure ta, ko kuma la wallahi babu, la la bazawara ya aure ta.
La, shekaranta 25 ne ko bazawara ce sosai.
Kaga misali ne nake bayarwa.
Sosan gaske.
Wannan da muna da buƙatar mu bijiro da su, me dalili mu baje.
Mhm, mhm. Na'am. Ga abin da aka ce sosai.
Abin da natija ta kai ya zuwa gare shi mu ɗauka, wanda natija ba ta kai ba muna da shakka mu ce wannan ba za mu iya kaiwa ga natija ba, amma ba mu yarda da abin da aka faɗa ba, akwai lauje a cikin nan.
Sosai.
Saboda haka mu wannan hanya ta biyu ita muke so mu yi, Malam Mustapha, saraha.
Na'am.
Akwai hanya ta uku, shine ba a ɗauki ka cokar duk abin da ya auku a tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, la a ɗauki wasu muhimman abubuwa.
Sallallahu.
Sai saboda haka sukan yi tahalili menene maudu'i.
Na'am.
Kila a ce me yasa manzon Allah ya aure rakin dai? Wannan malami iya akan shi zai yi bahasi, ya kokin shi, Ya siyasar manzan Allah take, ya akhlaq ɗin manzan Allah yake.
Sosai.
Wannan kaga uslubin na uku shi ma za mu amfana da shi. Saboda wasu muƙaddiyoyin muna da buƙatar in mun zo auren manzan Allah to mu haɗe shi guri ɗaya.
Sosan gaske. Sosai, a yi tahlilin su sosai sosai.
Ba mu zo mu ce a shekara kaza ya auri wance ba shi lala, mu haɗa auren gabaki ɗaya, me falsafar yin shi, ya ya aure su, sai mu yi bahasi na tarihi.
Mhm, mhm. Sosai.
So na uku shi ma manhaji ɗin za mu ɗauko shi mu amfana da shi.
Sosan gaske.
Malam Mustapha, wannan a dunkule manhajojin da malamai suke bi, amma mu namu ba sardi ba ne. Saboda haka da Allah dan annabi in muka fara kada wani ya zo ya ce mai an ruwaita.
Sosai.
Lala, mu ba kawai an ruwaita ya dame mu ba, ta halili muke so mu yi.
Na'am. Sosai.
Allah kawai ya san abin da malaman nan suka ruwaita, Allah kawai ya san abin da suka rubuta muna.
Sosai.
Mu muna so mu tace ne daidai da wanda ba daidai ba.
Mhm.
Wanda kaga dole muna da buƙatar wasu mawazin na tacewa,
Sosai. Akwai buƙatan kayan aiki sosai.
kayan aiki. Daga ciki muna da Alkur'ani mai girma, daga ciki muna da menene hankali, daga ciki muna da waƙi'u da reality.
Mhm. Mhm.
Wannan ɗabi'ar tarihi dama masdarin ina za mu samu kaga naƙaltuwa abinda malamai suka naƙalto ne, amma abinda malamai suka naƙalto yanzu akwai buƙatar mu yi tankaɗe da rairaya a kai.
Mhm.
So abinda ya zama akwai lauje a cikin naɗi sai mu bayyana cewa akwai lauje a cikin naɗi.
Na akwai sosan gaske.
Malam Mustapha, a itiƙadin mu mai muƙaman da muka faɗa yana nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala in yana so ya kawo shi duniya yana da buƙatar ya zaɓa mai iyaye na musamman
Mhm. Sosan gaske.
waɗanda za su dace da shi, musamman da ba wani wanda bai sani ba ya yi karatu ko bai yi karatu ba, iyaye suna da tasiri a rayuwar ɗansu, yana gadon wasu abubuwa.
Mhm. Sosai sosai. Mhm, mhm.
So wani abu ne da Allah ya sani, kuma wani abu ne da yake waƙi da reality.
Mhm.
Wannan yasa za ka ga yana yin wani abu sai a ce ɗan gidan wane ne, ana halan ɗan gidan wane ne, a ce to ai kai da Allah ƙyale shi gado yayi.
Na'am. Sai a ce ha kai da Allah ba sosai.
Wannan kaga wani abu ne da bai buƙatar mutum sai ya yi karatu ya je makaranta.
Wanda za ku ga har a al'ada za a ce ka je gidan wane ka nemi aure, kar ka je gidan wane.
Lala, wani abu ne da yawwa yawwa kaga.
Kaga abin da muke rayuwa ne cikin shi.
So wannan kaga a bisa ɗabi'a iyaye suna da rawa
Mhm. Tasiri sosai. Mhm, mhm.
a itiƙadin mu. Me waɗannan muƙamin, mai muƙamin qaba qausaini au adana, in za a kawo shi duniya yana da buƙatar a zaɓa mai iyayen da sun sha fintinkan sauran iyaye,
Aw adina. Sosan gaske.
yana da buƙatar silsila ta musamman. Wannan yasa tun daga Adam alaihi salam har ya zuwa ya bayyana zuwa ga Abdullah alaihi salam, duk cikar waɗannan silsila ɗin na guraren da ya zauna, duk cikar su ba wai maganar ba wai suna addinin musulunci ba, lala bayan Allah ne na ƙoli.
Ya salam, na'am. Na'am. Su magana suna musulunci wannan maskutun anhu.
Lala musulunci wannan a aje shi Malam Mustapha, lala banda musuluncin su akwai buƙatar ya zama bayan Allah ne na gaske Malam Mustapha.
Na'am, sosan gaske, tunda za a sa musulmi ga mutum musulmi ne amma kuma dai
Yawa yana tattaɓa ayyukan shi. Wannan mu itiƙadin mu mai wannan muƙamin yana da buƙatar Allah ya kawo shi.
sosan gaske. Mhm.
Wannan yasa wasu malamai suke cewa manzan Allah kwafi ɗin kakannin shi da iyayen shi ne.
Sosai.
Duk ya tattara wannan baiwawwakin da suke da su ya zo da ƙari, ya kwafe su ne.
Mm. Na'am. Na'am.
Wannan mu a makarantar mu wallahi mu in ka zo a makarantar mu kace iyayen annabi bayan Allah ne na gaske, wallahi baka buƙatar ka kawo ma kowa dalili Malam Mustapha.
Kaga don bale ma wannan khirfatul ajiz ne, baka da aikin yi ne zaka ƙoƙarin kai.
La wallahi wallahi mu a makarantar mu musallam ne, baya ba wani abu ne da yake kamar ka zo ka ce sallah azhar menene raka'a huɗu ce, wala baka buƙatar ka kawo dalili ya ake ta zama raka'a huɗu.
Sosai. Sosai.
Kana cewa me dalilin zaman ta huɗu, cewa zai da Allah wani bai da aikin yi, ni ina da aiki, ƙyale shi da Allah barin tafiya, je ka samu wanda zai baka dalilin zaman ta raka'a huɗu, kowa ya sani.
Wannan bai da aiki bai sosai. Mhm, mhm, mhm.
Illa kawai kaga ɗayan ɓangaren nan ne aka cakuɗe musu ƙarya da gaskiya, aka ƙirƙira musu wasu hadisai da sunan iyayen manzon Allah suna da matsala.
Na'am. Na'am. Sosai.
Wannan yasa malamansu da duk abin da suka mallaka masoya annabi suka dira akan waɗannan hadisan suka yi musu kace-kace.
Na'am.
Sauran aka samu wasu su Ibn Taymiyya da masu ra'ayin shi suka ce lala wala iyayen annabi ɗin nan fa suna fa da matsala.
To ba.
Wa illa ba dan waɗannan musibar da aka ruwaita a sunna ba, wala mu ba ma da buƙatar mu zo mu yi bahasin iyayen annabi muminai ne ko ba muminai ba ne. Kawai bayan Allah ne kole, kawai za mu shiga bahasin mu Haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa mafrugun anhu ne malam, ba ma buƙatar.
Wallahi. Sosai, a tsallake gudun saboda ba buƙatar sai an sosan gaske. Amma kasantuwar yanzu a duniyar da muke rayuwa akwai waɗanda da za a faɗa musu gaskiya to da za su karɓa. Kina na'am.
So kaga tunda sun haifar da rudani asira din, kaga muna da buƙatar mu kawo dalilansu, amma me yasa muka ƙi yarda da su?
Mhm, mhm. Mhm. Na'am.
Wanda ba ina cewa duka 'yan sunna ba, tunda malaman sunna za ka iya cewa mafi yawan su ba su yarda da wannan akidar ba, alhaqu wal insafu, musamman waɗanda muke rayuwa da su.
Sosai, sosai. Mhm, mhm.
So za ka ga wasu 'yan tsakaishe sa a zo a ce 'ya'yan annabi an wuta ne, wasu za su rinka ganin kawai wannan da gaske zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Na'am, saboda ba buƙatar sai an ma faɗi wannan magana.
So wannan, amma tare da haka kuma suka ce akwai sahabban da wasu sahabban ma duka ba su wuce 'yan shekaru tsakanin da manzon Allah ba, amma su iyayensu manzon Allah ya musu addu'a.
Na'am.
Kuma sun shirya malam, 'yan gidan aljanna ne.
Sosai. Wanda yake ɗaukan ya yi kyautan aljanna ga mutane.
Amma na manzon Allah lala. So ba wai bahasi ma yayi kyau, kasa wani lokaci za a iya cewa an ba mutum kyauta bai cancanta ba misali, kila za su iya sawwara haka.
Sosai.
La, mu ma dole su zama bayan Allah ne na kole alhaq wal insafu. Ba wai magana imani ake ba, la, mu shi imani mafruqun anhu, bahasi bayan Allah ne malam.
Tabbas. Mhm, mhm. Na'am.
So wannan kaga mu a makarantar mu mafruqun anhu ne gaskiya.
Mhm.
Wani abu ne da za ka iya cewa ko a kwakwalwar mamu in ba don wai wannan in ma ba wanda ya karatu ya karanta littattafan sunna ba, bai ma san ana cewa wai iyayen manzan Allah ba musulmai ba ne.
Sosai.
Wallahi ka je ka samu yan shi'ar da suka taso iyaye da kakanni suna ci abinci, wala wannan musibar ba su san da ita ba wallahi.
Wanda an an aihe su ciki ne. Sosai.
Mu da ma ɗabi'atan dole mu sani saboda
Tunda ai inda kan rayu aka makalla sosai.
Allah ya malam, kaga mu virus aka hada da gaskiya da ƙarya aka hada aka gaya mana kan manzan Allah, aka hada aka gaya mana.
Aka cakuɗa sosai, sosai. Mhm.
So wannan yasa muke da buƙatar mu zo mu yi bahasi. Wannan yasa zaka ga wasu malaman mu suna zuwa kawai za su ce ma allazi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidina, za su ce a hadisan mu ya tabbata cewa manzon Allah yana cirata fi aslabil aba'i sajidina almuwahhidina lillahi tabaraka wa ta'ala.
Innahu huwas sami.
Ba sa buƙatar su ɓata wani lokaci daga na yi ma istidlali.
Na'am.
Wannan wani abu ne da yake menene mafrugun anhu.
Na'am.
So Malam Mustafa, mu itikadin mu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da buƙatar iyaye na musamman mai muƙamin qaba qausaini aw adna, kamar yadda Annabi Isa alaihi salam ya buƙaci mahaifiya ta musamman kafin ya zo duniya.
Mhm. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Na musamman. Sosan gaske. Mhm. Ta musamman so. Mhm, mhm.
Wannan yasa mahaifiyar Sayyida Maryam alaihi salam bata kai muƙamin ta haifi Annabi Isa ba.
Annabi Isa ba sosai. Mhm.
Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙi bata. Wannan yasa me suke tsammani a wannan lokacin? Ita za ta haifi Annabi Isa alaihi salam.
Na'am. Na'am.
Amma Allah ya ce kalla, ita tana da nata matsayi, amma muƙaminta ta kawo Annabi Isa alaihi salam, kalla, ta kawo wacce za ta kawo Isa alaihi salam.
Mm. Amma dai fiye da haka. Na'am.
Haka mai muƙamin ƙaba qausaini au adna yana da buƙatar mahaifiya ta musamman wacce za ta iya ɗaukar cikin shi ta kawo shi duniya.
Mhm, mhm. Na'am.
Ku daina magana wai mumina. La, ko a muminan ku ne mata ƙoli.
Sosai.
Ko a muminan ku ne mata ƙoli.
Mhm.
Yana da buƙatar wata mace ta musamman da wani mahaifi na musamman wanda za su duke da muƙamin da za su iya kawo mai muƙamin ƙaba ƙausaina au adna a duniya.
Mhm. Ɗan ƙausaini a adina.
Ba bisa ƙaddara ya zo ba.
Sosai. Na'am.
Ba ƙaddarawa aka yi ba, la, wani abu ne shiryayye, kuma a bisa kamar yadda ba bisa ƙaddara Sayyida Maryam ta haifi Annabi Isa alaihi salam ba, haka iyayen manzon Allah ba bisa ƙaddara Allah ya zaɓe su suka zama iyayen manzon Allah ba.
Wani abu ne shiryayye ne. Na'am. Na'am.
La, ba ƙaddara ba ce malam.
Mhm.
La, wani abu ne shiryayye kuma wani abu ne da sun cancanta su kawo shi.
Tabbas.
Wannan yasa lokacin da za a kawo na Fatima salamullahi alaiha, manzon Allah da dukan ƙadasa shi da tsarkin shi da muƙamin shi, sai da Allah ya ce yanzu kana da buƙatar halwa ta kwana 40.
Salamullahi ala maulati. Mm.
Me yasa? Saboda zai kawo sai da ta nisa al'alami na duniya.
Na'am.
Wallahi maulana, yanzu ka kaddara za a kawo menene khairul khalqi a bayan ƙasa.
To mahaifan shi wani irin halwa za su yi?
Da tsarkin manzon Allah da tsarkin Sayyida Khadija, amma sai da aka ce yanzu kana da buƙatar halwa ta kwana nawa?
40.
40. Sannan yanzu wannan lokacin ya zama cewa za a iya kawo na Fatima salamullahi alaiha.
Salamullahi alaihi.
Ita na Fatima wace ce? Tsokar shi ce.
Na'am.
Ina gashi ka sawwara shi. Amma shi suka ce muna wai haka kawai bisa kaddara Aka kawo shi gidan kafirai, wa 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 ila khairul qa'ima, yan wuta, fuqara wal masakin, wa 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 ila khairul qa'ima, malam.
Na'am.
Wannan kaga kana gamawa suna karewa ka ce za a ce wallahi musulmi ya rawaita, mu ce wallahi ku kuke da matsalar musulmi, wallahi ku kuke da matsalar musulmi, sun ba mata.
Na'am.
Sun ba mata nan musulmi ya rawaita. Menene? Allah musulmi ya aiko mun?
La wallah.
Ku kuke da wannan matsala.
Na'am.
Ba ku yarda ba, mu ci wala dama ai ba mu yarda ba, mu da mun yarda da abin da yake cikin musulmi ya inganta, da mu ma yan sunna ne ma.
Da ba mu shigo da Sosan gaske.
Kuma mu yanzu muna faɗin wane ne manzan Allah mu.
Sosai.
Saboda haka muna faɗin namu, ka ce muna ma musulmi ya fata, ɓata lokacin ka kuke da, saboda da ba mu ce muna faɗar manzan Allah da musulmi ya ruwaita ba. La, muna faɗan manzan Allah da mu muka yi imani da shi, sawa'un akwai shi a Bukhari da Muslim ko babu shi.
Sosai.
Amma ya za ku yi da waɗannan hadisan? Insha Allah subhanahu wa ta'ala zama mai zuwa za mu zo daidai gwargwado mu ɗan yi ishara a littattafanmu.
Jira mu a gani Na'am, sosai.
Wani abu ne mafarugun anhu, bayan Allah ne, ka daina magana imani, bayan Allah ne na koli. Wasu suka ce la wala, ka daina magana bayan Allah, ko a bayan Allah din ba fa irin ƴan ranke ranke ba fa. Da za mu kaddara akwai wani annabi a wannan wasu da su ne annabawan. Saboda haka su menene? Wasiyan annabawa ne.
Wasiyan annabawa
So wannan bahasin shi insha Allah subhanahu wa ta'ala zama mai zuwa, ba dan wannan musibar hadisan da su musulmi suka kawo mana ba, ba ma buƙatar wannan bahasin, amma za mu kawo hadisan su tare da dukan girmama, ba mu ce kar wani ya yarda ba.
insha Allah, Na'am.
La, mu muna cewa manzan Allah mu iyayen shi ba haka suke ba.
Na'am.
Naka haka yake, hani allaka duba laka, amma mu namu ba haka
Ba haka yake ba. Muna godiya sosai a karamaka Allah, ya bada lada.
Wala insha Allah.
To masha Allah, masu kallon mu, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe waya ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla, yanzu lokacin masu kallon mu ne insha
Wato masu kallon mu, wala Allah kila abubuwan da na faɗa daga nan za a fara tahlili, su yi haƙuri, abubuwan da suka tabbata muka zo bahasi zan kawo su da kuma dalilai na waɗannan abubuwa din. Inna Allaha ma'as sabirina.
Ma'as sabirin. Na'am. To insha Allah akar makalla, bari mu fara da muna da wani ma bisa layi kafin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salam wa rahmatullah gwani, ka gama lafiya?
Mala Alamin, barka da warhakan, ya haƙuri?
Alhamdulillah, ma Mustapha, ya ji yayin mu.
To alhamdulillah, Allah ya girmama ladan mu.
Alfarman manzo Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Jinjinan mu ta musamman ga Malam Yusuf Judi.
Malam yana tare da ku.
Na godiya ƙwarai Malam Al'amin.
Akar makallahu, wannan bahasi Allah ta'ala ya sa albarka. Wallahi muna amfana kuma muna samun nutsuwa sosai.
Ilahi. Allah ya amfanar da mu.
Alfarman annabi. Da Allah malam, muna so a mana ƙarin haske. Shin an ce manzon Allah yana da haƙƙoƙi akan muminai?
Na'am.
Ina nufin shi wannan haƙoƙin ya haɗa har da girmama iyayen manzon Allah, yana daga cikin haƙoƙin manzon Allah ne? Ko kuma a cikin haƙoƙin manzon Allah ɗin banda iyayen shi?
Na'am.
Ban sani ba ko kun fahimci.
Tambayin ta hoto ta hoto sosai.
Tambayar sosai ta bayyana, malam, Ta bayyana sosai.
Allah ya ƙara wa annabi daraja. Da fatan za a tashi lafiya.
Sallallahu alaihi wa alihi. Muna godiya sosai Al'amin. Insha Allah malam kun ji tambayan malam Al'amin.
Sosai tambayar shi na ta bayyana.
To malam, muna da sako daga wannan dan uwan daga Niger kenan, ba suna bisa namban shi, 78 30 da 87 37 a ƙarshe kenan. Yake cewa assalamu alaikum. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, Malam Mustapha, sannan ku da ƙoƙari.
Sannu fa malam, ya haƙuri, ya ibada?
Alhamdulillah, malam ya juya, malam a gaima da Sheikh Judi.
Malam yana tare da ku.
Godiya ƙwarai Malam Salisu.
Lalle Salisu Gwarba, lalle malam, wannan ƙoƙari da kuke, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi.
To alfarma
Na'am, Allah ya amfanar da mu gabaki ɗaya.
Sannan kuma su kuma al'umma muna kira da su da babban murya da cewa Allah ta'ala ya ba su ikon sauraron wannan karatu na Sheikh Judi, domin wannan yankan hujja ne.
Na'am.
Da duk irin abin da malam yake kawowa, lalle ya kamata mutane su kalli, su saurara da kunnen basira. Lalle wannan idan kunne ya ji, gangar jiki ya tsira a lahira.
To jiki ya tsira. Na'am.
To assalamu alaikum, Allah ta'ala ya
Wa alaikum salam wa rahmatullah Malam Salisu, Allah ya ba da lada.
To Godiya ƙwarai malam.
Insha Allah malam, shi wannan dan uwan daga Nijar bayan yayi sallama yake cewa da Allah yana da tambaya ne shi ma, wai dukkanin sahabai adilai ne ko kuma dai akwai munafikai a cikinsu? Wannan shine tambayan wannan dan uwan kenan daga Nijar insha Allah.
To malam, insha Allah.
To insha Allah malam, bayan shi sai kuma sako daga wannan dan uwan nan daga Najeriya ne, 0098 a ƙarshe ke cewa salamu alaikum Hujjatul Islam, don Allah malam a yi mana bahasi akan ma, to na san dai ma nansakh yake nuhi, ya ce annasikh wal mansukh kenan. Na'am, to insha Allah muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam.
Malam, barka da warhaka.
Malam Mustapha, muna lafiya.
Alhamdulillah, ya haƙuri?
Ana magana da na almajirin ku daga nan Maradin Nijar.
To malam, bismillah, muna godiya.
A gaishe mun da Shehu Malam Judi, muna miƙa gaisuwa, muna mashi fatan alkhairi, kuma Allah ya kare mu mutuncin malam, ya ƙara wa ma'aiki daraja da iyalan gidan shi baki ɗaya.
To alfarma annabi da Ahlul Bait, ina godiya ƙwarai malam.
Ilahi.
Sannan muna jinjina wannan ba su yake na ƙayatar da mu, kuma muna fahimtar karatu 100%.
Allah ya amfanar da mu gabaki ɗaya.
Muna godiya ƙwarai.
Kuma muna jin daɗi sosai, mun gode. Allah saka da alkhairi, Allah ƙara lafiya, Allah
To insha Allah muna gaishe da Maraɗawa a madadinka, muna godiya sosai insha Allah.
Muna godiya ƙwarai malam, mun gode ƙwarai. Mun gode.
Lallai shi malam wannan shi yana tambaya, yana magana ne akan dan Allah a yi musu bahasi da akan nasikh da mansukh. Na'am, insha Allah.
To insha Allah malam.
To bahasi da ya ce ba tambaya ba.
Kuma shi insha Allahu masu gudanar da tasha ɗin suna ji, so nan gaba a shirye-shiryensu ba za a rasa, ina tsammanin ma Alkur'ani a makaranta Ahlul Baiti kamar Malam Salihu Muhammad ya yi bahasi ɗin, so za a iya bincikawa sai a tura mishi, in ba a yi ba kuma za su yi, saboda in muka tsaya yi zai fita maudu'in mu, saboda kaga akwai bahasi da yawa tsakanin su cewa da gaske akwai wata aya mansukhiya ce fi'ilan ko babu.
Ahlul Baiti sosai. Za su sama sosan gaske. Sosai. Akwai babu.
In kaga wasu sun ce iya aya ƙwaya ɗaya ce, wasu sun ce la nasakh ba da ma'anar wai an goge ta ba za ta ƙara aiki ba.
Sannan nasakh ɗin da wani da wace fuska. Na'am.
Wannan suna ana motsa gemu alakuwa sabu a gurin malamai ɗin.
Sosai. Akwai a bahasi ne da
So wannan wani lokaci insha Allah za a Malam Salihu ina tsammanin yayi, so in yayi za a karɓi lambar shi sai su tura mishi insha Allah.
to sai a tura mishi. To insha muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha, barka da ƙoƙari Malam Mustapha Bello.
Malam Ibrahim Mukhtar, ya haƙuri?
Barka da shigowa.
To haƙuri alhamdulillah. Kai mun gaisuwa gurin Malam Yusuf Judi na babban
Malam yana ansa.
Malam Ibrahim Muktar, ina godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
To muna godiya kuma Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara hasken zuciya kuma ya ƙara fito da abubuwan da ake fitarwa wanda aka shawo daga gidan Ahlul Baiti.
To alfarma
Saboda
Alaihim afdalus salatu
annabi da
al'umma suna ji kuma
wassalam.
ahlul bait.
suna faɗakatuwa kuma suna ganewa. Dan ko ba komai malam, akwai wanda ya ce da Allah a dan yi mishi tambaya ne dangane da yanzu maudu'in da kai yanzu haka.
Na'am. Na'am, bismillah.
Yake cewa to yanzu abin da duk kake su suka fahimta na karatun su cewa an tsaga ƙirjin manzon Allah an fitar da wani abu. To ya nuna cewa yanzu wannan abin ba haka ba kenan kuma ba daidai ba ne. To kuma yanzu ya zama na cewa su wanda suka ji ba su yarda da wannan baya zai kasance hujja zai kasance a gare su.
Na'am.
Ina son a yi mishi da Allah ƙarin bayani dangane da wannan.
Na'am.
Kuma malam, ni kuma dangane da ƙarin bayani na nake cewa to ko ba komai yayyen halitta ne aka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Na'am.
Allah tun da ya halicce shi bai iya cire wani rabon shi dan tun da yake can ba sai yanzu da ya zo sannan duniya, sannan za a tsaga ƙirjin shi a fitar, sannan su ne wasu ne za su iya tsagawa su fitar. Shi Allah bai iya ba kenan sai su sun tsaga kenan sun fitar.
E wala kuma
Na'am.
Wannan ƙarin bayani na
tiyatan ma sun ce zahiri ba a yi ta daidai ba saboda an yi ta ina ji kusan so biyar ba.
Sai da aka maimaita.
Malam Ibrahim Muktar, musiba kubura din malam, za mu tabbatar insha Allah.
kaga ko ba komai wannan wani abu ne ga nan dai mu muna roƙon Allah ya saka da alheri, ya ƙara ma malam Zakzaki lafiya,
To
Ilahi
ƙara masa
alfarma annabi da ahlul
bijahi Zahra
daraja da
baiti,
salamullahi alaiha.
ɗaukaka, ya ƙara ma malama Zinatu lafiya. Muna godiya
Bijahi Zahra.
alfarma annabi da ahlul baiti.
malam.
Godiya muke Malam Ibrahim Mukhtar, Allah ya ba da lada. To malam, muna da saƙo daga wannan yake cewa assalamu alaikum Mustapha, kaga isar min da saƙon gaisuwa ta ga Hujjatul Islam wal Muslimina. Kuma yana isar da saƙon juyayin shiga dukkanin ɗaukacin musulmi. Muna godiya su. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Ina gaida malam da kai mai gabatarwa.
Muna godiya
Malam
Ya juyayi na Imamu na
Malam Salihu.
Salihu, muna godiya.
Hussein.
Na'am.
Ba su ya kayatar sosai sosai sosai.
To Allah ta'ala ya amfanar da mu.
Muna karuwa, muna ilmantuwa.
Na'am.
Allah kara buɗe ƙirjin malam. Sannan kuma zan yi amfani da wannan dama albarkacin jina ne Imam Al-Husaini nan.
Na'am. Alaihi afdalus salatu wassalam.
Malam Zakzaki, Allah ya bashi lafiya.
Ilahi.
Allah ya bashi lafiya ya zo mu karasa gwagwarmaya.
Insha Allah.
Salamu alaikum.
Malam Salihu daga Ghana, muna godiya sosai insha Allah, Allah ya ba da lada.
To, malam, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya ƙwarai. Godiya.
To malam, sai wannan sako. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kuma tare da Ibrahim daga Bauchi.
Malam Ibrahim, barka da shigowa.
Ina maka barka da warhaka.
Barka Malam Ibrahim, ya haƙuri kwana biyu.
Alhamdulillah.
Na'am. Bismillah. To Malam Ibrahim, ai an ce wayan shi kamar ta yanke ne.
Malam Ibrahim, muna ji.
Insha Allah da fatan Malam Ibrahim zai sake kira.
To, insha Allah.
To malam mai wannan sako daga Najeriya kenan, 0980 a ƙarshe, yake cewa assalamu alaikum Mustapha Garba, a gaishe min da Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka muku da alkhairi. Wanda ƙarshen saƙon shi yana cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, labbaika ya Hussein. To muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Sai kuma wannan sako shi ma dai a namban ƙarshe 9723. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam bismillah, ya ƙoƙari, ya ibada?
Alhamdulillah malam.
Na'am. Ya suna?
A gaida mana, kuna magana da Habibu a Zanne.
To bismillah Malam Habibu.
Masha Allah, wannan son a gaida mana malam.
Malam yana ansawa.
Muna godiya ƙwarai malam, Allah ya saka da alkhairi.
To masha Allah, malam, wannan darasi naku yana ƙara
To Malam Habibu, muna godiya sosai, Allah ya ba da ladan zumunci. Mai wannan sako yake cewa salamu alaikum, sako ne daga Tijjani Sabi'u. Ina gaishe da Sheikh Yusuf Judi da kuma mai gabatarwa. To muna godiya sosai malam, dukkanin ma'aikatan Alwilaya ma suna godiya da wannan saƙon. To sai to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam. Malam Ibrahim ne daga Bauchi.
Yauwa Malam Ibrahim, barka da dawowa.
Malam Ibrahim, muna jin ka, Bismillah.
Bismillah.
Yawwa, na ce an yi program da yawa, in na kira ba a ɗaga wayana.
Kaman yalla kana kusa ga TV ne, sautin ka yana dawowa, ko ka ɗan rage sautin TV.
Ba sautin komai a gangana, na kashe TV ma ni.
To bismillah.
Malam, muna jin ka yanzu.
Yawwa, na ce an yi program da yawa, na so in yi tambaya ko in yi shari, amma ba ɗaga wayana.
To yau alhamdulillah an ɗaga, bismillah.
Duk tambayoyinka za ka iya yi Malam Ibrahim yanzu.
Na tambayoyin ayi na program in bayani da aka
Ba matsala, zan baka amsa.
Yawwa, to ana magana ne akan manzo Allah yana neman gafara. Ka tabbatar da yawa. Amma malam yana cewa ba babu. To barin kawo masa aya a cikin Qur'ani.
To.
Ka san Qur'ani ya wani littattafai da yake gabanka. Yawwa, a cikin suratul
Bismillah Malam.
Cikin suratu.
Kaman afuwan da Allah Malam Ibrahim, in ka kira to yalla ka ɗan canza gurin da ko kuma ya zamanto ya sa abunan ne hands free ga wayan shi, ya buɗe lasifikan.
Zai yi gurin da yake
To in ya buɗe lasifikan yana sabbaba irin wannan sautin da yake.
To wallahi ban mu san dai ina sautin yake fitowa ba, tunda ya ce ya kashe TV shi.
Sai zamanto
So kaga zahiri ko wani akwai wata tangarɗa dai ba ma wani lokaci wani hayaniya tana shigowa.
Yau ko dai ya zamanto hands free ya buɗe, in ya buɗe hands free yana Sosai. Kenan da Allah in hands free ka buɗe, in ka sake kira Sai ka liƙe handsfree ɗin.
Sosai sosai. So wannan ayoyin da yake ganin suna tabbatar da manzon Allah yana istighfari da ma'anar yayi sabo, wanda ba mu kawo ba, kaga ba matsala, ya taimaka ya kawo muna, kuma alkawarin Allah za mu zo mu yi bahasi a kansu.
Insha Allah. Na'am. Sai shi kawo sosai. Sosan gaske.
In kuma waɗanda mun riga mun kawo ne, so kaga shikenan.
To ana ce muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akan makallahu Malam Mustapha, barka da yamma.
Barka da war hakan, ya haƙuri, ya ibada?
Alhamdulillah.
Na'am, bismillah malam.
Yawa, sunana Abba Nuhu Bacirawa daga Kano, Najeriya.
To Mala Abba, kwana da yawa.
Mala Abba,
Wallahi malam ka alhamdulillah, lafiya kalau malam.
To masha Allah.
Alawan sa shi a yi ta ƙoƙari kuma ta ki shiga dai, ga nan dai nake ta a wannan.
Haka haka, da yake yanayin wani lokaci zaka ga kiran yakan ɗan shigo da yawa, ko da ake ɗaukan wannan wannan ya katse, wani ya shigo. Na'am.
Insha Allah malam. Malam, da yake to abubuwa da duk sai ga su nan dai wasu sun samu shigowa an yi magana ba dai yanzu dai kawai ina taya majuyayi dukkan musulman duniya.
Na'am. Na'am.
Fatan Allah ya girmama azaɗin mu.
Amin amin.
Ina godiya ga malam, kuma Allah ya ƙara ni buɗe, Allah ya ƙara buɗe basira.
To alfarma annabi da ahlul bait.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Allah ya taimaka malam.
Malam Abba, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada.
Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
To malam, sai mai wannan saƙo yake cewa muna godiya sosai ga Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi. Sako daga Muhammad Alhaji daga Potiskum kenan. To Malam Muhammad, muna godiya sosai. Sai kuma sako daga Umar Jibril kenan. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu rahmatullah.
Malam, barka da warhaka.
Ya barkanmu da haka, ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah, bismillah malam, muna jinka.
To ina gaisuwa ne ga shi malamin mu da zo yake wayar da kan al'umma. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi.
Ilahi malam, ka rage sautin tibin ka, yana dawowa.
Okay.
Muna godiya ƙwarai malam, Allah ya saka da alkhairi.
Sosai, muna godiya sosai.
To wala Allah kila mun rasa shi.
To bismillah. Eh, ala zahir yana kusa ga TV, kun ji magana yana dawowa sosai.
Eh, yana fitowa, amma zai yi rasa shi muka yi ne ai.
Yanzu kuma ya katse insha Allah.
Muna godiya ƙwarai malam, Allah ya saka da alkhairi.
In dai an sake kira to sai zamanto an hudda sautin tibin.
Mun gode ƙwarai. Mun gode ƙwarai. Yawa, kar a manta da tambayoyi ukun da aka yi. Yawa, ko da minti 3 na ƙarshe ne malam.
Yawwa, to insha Allah in muka karanta Na'am, ko minti 5 haka ga insha To muna da wannan sako daga Umar Jibril, shi ma yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da Mustapha da kuma Sheikh Yusuf Umar Judi, ina muku fatan alkhairi.
Eh, ko 5 haka insha Allah.
To muna da wani bisa lai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam Malam Mustapha Garba.
Barka malam, ya haƙuri, ya ibada?
Alhamdulillah, Alhaji Abu Talata Mafara ne.
Alhaji Abu, barka da shigowa.
Yawa, gaishe mu da Malam Yusuf Judi, Allah saka da alheri.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Muna godiya ƙwarai Alhaji, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am, malam, kar a gaji da mu je kullum dan ƙarin bayani yake so dangane da ma'aiki alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
To malam, insha Allah.
To Halimatu Sa'adiya ana cewa ta shayar da shi nono. To ana masa kirari da dan Halimatu Sa'adiya da kuma dan Suwaiba. To malam, a hakkin ma'aiki ya halatta ne ko?
Na'am, to insha Allah Alhaji Abu, muna godiya sosai.
To malam, insha Allah. Na tambaya ɗaya insha Allah zan amsa a Alhaji insha Allah.
Da kuma idan Allah malam, ina son in san Suwaiba ya yake da ita, ba duk da Suwaiba malam, in akwai lokaci ko wani rana don Allah malam.
Eh, me yake cewa?
Na'am, na gode, tashi lafiya.
Eh, afwan, tambayanka na ƙarshe ba ta wuto sosai ba.
Na'am, Suwaiban ma ina son in san wace ce Suwaiban ya yake da ita malam
A to insha
Aha, aha, to insha Allah, eh
ko wata rana
Allah, insha Allah ya yanzu ya wuto sosai.
malam, insha Allah. Eh,
Na'am, ya na gode malam, tashi lafiya.
Godiya muke sosai. To malam, insha Allah masu ɗaga waya sai su bari Ansa mana tambayoyin alaihi salam.
muna godiya ƙwarai. Eh, Amsa tambayoyin ba, bayan amsawa din sai ya zama bayar.
In lokaci ya bada sai a
Amma dai Malam Ibrahim ko na cikin yi ya kira su haɗa ne da shi, sai ya karanta muna wace aya ce take cewa manzon Allah din
Da yake to ai ba za a iya gane wane ne ba.
To, In sun ɗaga sun ji shi ne, so su haɗa mu da shi ɗin insha Allah.
Allahumma sai in sun daga.
So shi tambaya ta farko, girmama iyayen annabi, wanda in ka kalli tarihi da hadisai zaka ga akwai lokacin da wani ya taɓa taɓa iyayen annabin.
To, insha Sosai.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai ji daɗi ba sosai, kuma ya maida musu da amsa daidai da yadda yanayinsu ya dace.
Sosai.
Wannan yasa har manzon Allah ya ci ga gaya ma mutanen da suka yi maganar su wane ne iyayensu su.
Sosai.
So, wannan yana nuna cewa kaga bai ji daɗin abin da aka yi ba.
Kagan wannan ya nuna cewa lalle bai ji daɗin.
So wannan a dunkule, girmama iyayen annabi, alhaq wal insafu, a itikadin mu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ne. Amma wala Allah wasu za su ce la, ba haka ba ne. Wannan kaga fahimtar su ce, suna da buƙatar su kawo su dalilan su da suka dogara da su su baje. Mu ma kamar yadda akwai buƙatar mu kawo dalilan mu na faɗar wannan magana din. So wannan abu an sa a dunkule kenan, tunda kaga dole a dunkule zan faɗa. Amma adalcin sahabbai kaga wannan ya fita maudu'in mu. Amma in dai za mu kalli ayoyin Alkur'ani, ba wani mutumin da yake inkarin cewa Alkur'ani bai kasa sahabbai kashi kashi ba. Akwai bayan Allah na koli, akwai munafukai, wannan yasa har suna da menene sura ta yawwa. Sannan akwai masu cutuka a zuciyarsu, wannan daidai da Alkur'ani. Illa kawai malaman suna saboda sun ce addinin su za su karɓa gurin sahabbai ne, so akwai buƙatar su mai da sahabbai jallayi, su ce kawai duk cikar su adilai ne.
Duka su haɗe gaba ɗaya.
Amma kuma su ma mutan da suka shahara a munafukai zaka ga menene, ba sa karɓa hadisi a gurin su.
Sosan gaske.
Wanda yasa ba za ka ji sun ce Abdullahi ibn Ubay ya ce kaza ba. La, amma akwai wasu da su sun ce jallayi ne, kana zuwa gurin nan akwai buƙatar ka dakata.
Ba a bincike.
Wannan kaga mu kuma ba mu yarda da dalilan da suka kawo ba. Duk dalilan da suka kawo nesa ko a kusa ba wani abu da yake tabbatar da abin da suka faɗa, bal ma abin da suke faɗa ya ci karo da abin da yake Alkur'ani. Wannan bahasin shi a muhallin shi, wannan a matsayin kawai amsa in bayar a gurguje. Amma yanka ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cire mishi rabon shedan, Saliba ce binti fa'il mawdu'i. Mu ba mu yarda ma manzon Allah yana da rabon shedan ba, balantana a zo a buƙata a tsaga mishi.
Bale a tsaga gaban Sosai.
So wannan bahashin shi zai zo, illa kawai tambaya, to ya aka yi aka mai da shi gida? Wannan za mu faɗa abin da yasa aka mai da shi gida. Wata karama ce da mu'ujiza ta bayyana a hannun shi, wanda dama akwai masu neman su gano wane ne din, ba su gane ba, tana bayyana ya zama cewa rayuwar shi tana cikin haɗari. Wannan yasa masu kula da shi suka ga akwai buƙatar su mai da shi hannun iyayensu, amma ba wai saboda an yanka mishi ƙirji ba.
Lalle su maida shi iyayen shi su kula da Ƙirji ba, sosai.
Wannan yanka ƙirjin sun ce ba so ɗaya ba, ba so biyu ba ne, wanda ba mu sani ba, Jibrilu bai iya tiyata ba ne, kuskure ya aka yi. Wannan bahasin shiga baki ɗaya zai zo. Amma manzon Allah asasin Saliba binti fa'il mawdu'i ne, bai da rabon shedan, balantana a zo ma a cire shi. Shi da kanshi shedan ya faɗa akwai ibadullahi al-mukhlasuna da ba su bai da rabo a gurin su.
Ibadi laysa laka alaihim Sosai, na'am.
So tambaya ta huɗu, Halima da Suwaiba, akwai bahasi tsakanin malamai. Wasu malamai zaka iya cewa qadarul mutayaqqan, tabbas Halimatu Sa'adiya ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, daidai da yadda malamai suka yi bahasi, kuma za mu zo mu kawo maganar su. Amma cewa Suwaiba ta shayar da shi, akwai saɓani da kaulani akan cewa da gaske ne ta shayar da shi ko bata shayar da shi ba. So wannan za mu zo mu kawo masu cewa ta shayar, masu cewa bata shayar da shi ba. Sun yi alamomin tambaya ne cewa wala akwai lauje a cikin naɗi fa a ce ta shayar da shi. Amma me dalilan su, insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu kawo.
Alhaji Abu sai shi jira mu a bahasi.
Amma ita Suwaiba din kaga ta boya ce ta Abu Lahab. So wannan a dunkule. So insha Allah muna da rai da lafiya, duka bahasoshin nan masu alaka da maudu'in mu za mu zo mu yi bahasi akan su, magana yanka ƙirji da kuma suwa suka shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. To malam, muna godiya sosai, da yake ana mace mana lokaci yayi halin shi insha Allah.
To malam, insha Allah.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin, ne Mustapha Garba da ke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.